Littafi Ƙanin Mahaifina, kashi na shida, babi na ɗaya, wanda kuma yake tukuici sadaukarwa ga mutan Nijar baki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce cikin labarin littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na shida, inda a littafi na biyar mun kwana inda ke duniya ina zaki da mu. Wai shin jama'a ba su tunanin za mu bar duniyan nan ne? Suna tunanin za mu tabbata a cikinta ne? Dole za mu koma ga Allah, amma wai mutum sai ka ga idonsa ya rufe, ya manta da wannan baki ɗaya, a yi ta tsuga rashin mutunci. Jama'a, mu ji tsoron Allah, idan yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Allah ya mana tsari da irin masu wannan mugun halin, amin ya rabbi. Wannan kenan. Littafi na shida, babi na ɗaya. A can gefe guda kuwa, Buhari da Anas idanunsu dai ya rufe, sun ruɗe sosai da suka ji halin da suka faɗa. Nan da nan suka biya kuɗi suka tafi ƙasar Ingila domin a musu aiki kar su nakasa. Sun kashe kuɗi sosai domin su shawo kan matsalar, amma ina, aikin gama ya gama, abin ya ci tura gaba ɗaya, sun riga sun nakasa, nakasan da ba su so ɗin dai sun yi ta. Buhari ya riga ya zama gurgu, shi kuma Anas ya zama mai ido ɗaya, gwamma shi kan ma an sa masa idon akuya a ɓangaren idon da ya tsiyaye ɗin. Duk irin kuɗin da suka kashe ba su samu biyan buƙata ba, sun riga sun nakasa. Dama haka ne, ba a ɓari a kwashe daidai, wannan zancen haka yake. Daga nan suka haƙura suka dawo gida Najeriya. Suna zaune a gaban malam mahaifina, wato Buhari, yana faɗa masa irin maƙudan kuɗin da suka kashe domin ganin sun samu lafiya, gashi kuma ba a samu nasara ba. Baba ya jinjina kai da abin da suka faɗa masa, sannan ya ba su haƙuri kan abin da ya faru tsakanina da su, Allah ne ya ƙaddara haka za ta faru. Anna Ramatu ne ta faɗa musu ba a shiga wajena, su kuma suka shiga. Anas ya ce da babana, ba su baba gani muka yi tana bacci, sai muka ce bari mu tashe ta mu ga jikin nata, akwai likita a China yana da sani sosai kan wannan cutar. Sai da muka ga irin yanayin jikin nata muka faɗa masa ko zai iya ɗaukar wannan ɓangaren ciwon nata. Baba ya ce, Allah sarki, ashe kuma manufarku kenan. Ai da kun san haka da kun bari na zo sai ku ganta a idona. Idan ina wajen, da ikon Allah babu abin da za ta muku, ko ta kama mutum tana duka, idan na zo wajen ina kiran sunanta za ta bari. Hakika al'amarin Jamila yana da ban mamaki sosai. Ni kaina halin da ta shiga abin na damuna. Yarinyar tana ban tausayi, gashi cikin da ke jikinta, idan ciwon nata ya tashi kar ka ga yadda take jijjiga mutane, abin tausayi. Hakika Jamila na wani hali. Kowane mutum idan ya ga halin da take ciki dole sai ya tausaya mata. Yanzu haka ma gobe in Allah ya kai mu asibitin mahaukata zan kai ta, wadda ke Kaduna. Buhari ya zaro ido waje ya ce, baba, asibitin mahaukata kuma? Baba ya ce, can za a kai ta mana. Buhari ya ce, baba, saboda me zaka kai ta asibitin mahaukata? Ka bar ta a gida, ina ga zai fi can, zai fi a kai ta. Baba ya ce, na fi so a bar ta a gida, amma ba na son kai ta asibitin nema, na fi so ta zauna kusa da ni na dinga jin motsinta, amma hakan ba zai yiwu ba saboda yanayin jikin nata, ciwon nan daɗa ƙaruwa yake. Mun yi magani, mun yi magani, amma abin sai a hankali, ba mu samu nasara ba. Buhari ya kalli Anas, suka haɗa ido da shi, ya masa siginal. Babu, baba bai kula da su ba. Buhari ya ce, wani asibiti za a kai ta? Baba ya ce, garin Kaduna zan kai ta, suna da asibitin mahaukata kuma an ce akwai ƙwararrun likitoci. Baba Buhari ya ce, shikenan, Allah ya bada sa'a. Anas ya ce, amin, Allah ya sa a yi a nasara. Baba ya musu godiya suka tafi. Misalin ƙarfe 9 baba da ya Awwalu suka tafi kai ni asibiti. Inna Ramatu ne ta mini wanka ta shirya ni tsaf kamar mai hankali. Na yi shigar riga da wando na Pakistan, kayan sun min kyau. Baba ya ce, Jamila, tashi mu tafi. Ina faɗin maganar, yana faɗin maganar yana zara ido, ne ma na maimaita. Baba ya ce, unguwa za mu je mana. Na kalli ya Awwalu, na nuna shi da hannu, na ce, da wannan za mu tafi? Baba ya ce, da shi za mu je, ko kar mu je da shi ne? Na girgiza kai na ce, a'a, mu je da shi. Allah sarki, ku zo ta magana mai daɗi. Ya Awwalu ya ce, ni ɗin in ce ka zo mu yi wani magana. Ban ba shi amsa ba, babu shiri ya tashi ya fice daga falon baki ɗaya. Ya ba wa Inna Ramatu da baba dariya. Tunda na kama ya Awwalu na nada mishi shegen duka, tun daga lokacin yake tsoro na, ko magana zai min sai dai ya min daga nesa nesa. Misalin ƙarfe 2 muka dira a garin Kaduna. Mun ci mun sha, muka ga likita. Ba su sha wahala ba aka gama komai. Likita ya min magana ya ce, zan ci abinci? Na kalle shi na tuntsire da dariya. Baba ya ce, kaga yadda take ko? To haka take muke, wata rana ma kuwa lafiya, wata rana babu lafiya. Wani lokaci idan aka mata magana kamar mai lafiya za ta ba da amsa, gashi idan aka kira sunanta tana amsa. Dr. Jamilu ya ce, Hankalin bai gushe baki ɗaya ba, abin nata zuwa zuwa ne, Allah dai ya bata lafiya. Baba ya amsa da amin. Dr. Jamilu ya ce insha Allahu za ka yi farin ciki. Dr. Jamilu ya kira sunana, na ɗago na kalle shi, ya sake yin magana ban amsa ba, ya ce ga ƙawayenki nan, ku je ku zauna da su lafiya, banda faɗa ko. Ni dai kallon sa nake, ina kallon baba da ya Awwalu suka tafi. Wata mahaukaciya ta zo kusa da ni ta zauna a kan cinyata tana dariya, ta fara shafa fuskata, ina kallon ta. Dr. Jamilu ya ce ke ki tashi ki ba mu wuri, bari in kira Fatima ta zo ta miki allura. Bata tashi ba sai da ya je Dr. Jamilu ya kira Fatima ta zo. Sun saba da Fatima, tana shigowa ɗakin mahaukaciyar ta miƙe da gudu ta koma wajen zamanta. Kwana ɗaya aka fito da ni aka kai ni wajen babban likitan su na asibitin, dama kuwa shine mai lura da kowa, duk da aka kawo zai musu bayanin abin da za a yi. Yauwa ƙawata. Dr. Rayyanu sunan babban likitan nasu kenan. Na tsaya a gaban shi, Fatima ta kama hannuna ta zaunar da ni. Na zauna ina kallon ta, ina kallon Dr. Rayyanu yana kallo na. Dr. Fatima, shiga da ita ɗakin gwajin ƙwaƙwalwa. Dr. Fatima ta kama hannuna muka shiga ɗakin ƙwaƙwalwa. Bayan mun shiga, Dr. Rayyanu ya biyo bayan mu, aka gama gwajin ƙwaƙwalwa ta. Ƙwaƙwalwa ta lafiya ƙalau take, ba ta da matsalar komai. A ɓangaren ƙwaƙwalwa ba ni da matsala. Dr. Salim ya shigo, ya gano ciwon nawa zuwa zuwa ne, ba koyaushe ba a jikina. Dr. Rayyanu ya gama rubuce-rubucen shi ya miƙa wa Dr. Fatima, ya ce ga fayil ɗinta nan. Ya faɗa mata abin da za a yi da yadda za a yi, ce a kai ni ɗakin masu taɓin hankali. Ba ɗakin masu taɓin hankali za a kai ni ba, a kai ni ɗakin marasa lafiya daban, saboda ƙwaƙwalwa ta lafiya take, wani abin ne daban. Dr. Fatima ta amsa da to, ta kama hannuna ta shigar da ni wani ɗaki na daban. Na sauya kaya aka fice da ni zuwa wani ɗaki muka shiga nan ina kallon ɗakin. Yana da girman mutum da 20 ma za su kwana a ɗakin, kowace mara lafiya da gadonta. Daga gani ɗakin na samun kulawa sosai, ana gyara. Dr. Fatima da ta ga kallon da nake ma ɗakin ta biye mini muka ci gaba da kallon ɗakin. Sai da na gama kalle kalle ta ce kin gama kallon ɗakin, to yanzu zo mu je, zan kai ki ɓangaren ki. Na kalle ta da sauri na zaro ido na ce la, har da gado a ɗakin? Dr. Fatima ta ce kina so ne ke ma a baki naki ki rinƙa kwanciya? Na ce mata ina so. To zo mu je na nuna miki naki gadon. Muka tafi ta nuna min gado. Har zuwa wani irin ƙara mai gegetarwa na suke, sai da Dr. Fatima gaba ɗaya da mutanen wurin suka razana suka gegece. Marasa lafiya suka yo kan Jamila, suka yo kaina. Kafin ka ce mai suka rufe ni, wasu na duka. Dr. Fatima ta ruɗe a wajen, waje ya mutse da faɗa, banda sautin ƙaran duka ba abin da kake ji ke tashi. Mutanen nan su 15 ne, ikon Allah ƙarfin da ya zo ma Jamila, idan ta ɗauki mutum ta sunkuce shi sama sai dai ka ji ta Nana shi da ƙasa. Tana gamawa da wannan ta koma kan wannan. Dr. Fatima ta fice a guje tana neman ɗauki kafin ma'aikatan asibiti su zo. Nan fa majinyata 15 nan duk ta jikatar da wasu, wasu sun ji mata ciwo, ita ma kuma ta kwantar da wasu. Likitoci da suka ga abin nan ya ba su mamaki, ba su taɓa ganin wannan abin da ya faru irin wannan asibitin nan ba. Mutum 15 akan mutum ɗaya, kuma duk ta gama da su. Dr. Fatima ta ce lallai kam ba da ƙarfi na kaɗai nake faɗan nan ba, abin yana da akwai abin dubawa. Duk na ji musu raunuka, kayan jikina duk ya yayyage, don haka Fatima ta bani wasu kaya ta gyara ni, aka kai ni wasu ɗaki daban aka sauya min kaya. Allah ya haɗa jinina da Dr. Fatima, tana matuƙar kula da ni. Wani lokaci za mu zauna mu yi ta hira idan ina hayyacina, idan kuma bana hayyacina shikenan. Aka ware min ɗakina ne kaɗai. Tunda muka yi wannan faɗa likitoci suka yi mitin a kaina, inda aka yanke shawarar a kai ni ɗakina daban, kar a haɗa ni da kowa, in ba haka ba ko su kashe ni ko in kashe su, tunda jininmu bai haɗu da juna ba. Dalilin da yasa aka ware min ɗaki kenan. Ikon Allah ko tunda na zo asibitin nan na samu sauƙi, yau sauƙin ma ya fi na kullum. Gari na wayewa na yi alwala har da sallah na yi. Likitan da ke duba mu da safe, Dr. Jamilu, ya shigo ɗaki ya ganni kan darduma. Abin da ya bashi mamaki ya nemi waje zauna. Na idar da sallah na yi addu'a na shafa na yi sallama. Bayan na idar kenan ya zo tare da cewar yau lafiya ta samu, ke ce har da yin sallah da kanki ba tare da an ce ki yi ba? Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Murmushi ne na ce masa tun da na fara samun lafiya ban taɓa sanin inda hankali na yake ba sai yau. Wani lokaci hankali na yana zuwa mini amma sai ya ƙara gushewa. Yau dai kam komai ya zo min daidai. Ya ce to Allah ya ƙara lafiya. Na amsa da amin. Yana dariya ya ce to yau dai abin ba allura kenan. Na ce Allah ya bani lafiya, wace allura kuma za a min tun da lafiya ta samu? Dr. Jamilu ya ce a'a, ai ka'ida ce dole a yi miki.
Na miƙa masa hannu, ba matsala, ya min allura a sirinji. Na rintse ido na ya min, bayan ya ce akwai zafi ne? Yana dariya ce lallai jiki ya yi sauƙi yanzu kuma. Na yi shiru. Kin san lokacin da nake zuwa na yi miki allura ko? Na girgiza kai, ban sani ba. To dama na san ba za ki sani ba. A ranar da mun yi hira sosai, misalin ƙarfe 10 Dr. Fatima ta zo asibiti. Aikinta na rana ne, bata kwana. Tana shigowa ɗaki ta gan mu tare muna hira. Da farin ciki ta zo wajena, muka rungume juna muna murna. Ƙawata, yau dai ke ce haka, sauƙi ya samu, mun gode wa Allah. Murmushi ne na kalle ta, na ji sauƙi sosai. To Allah ya sa na warke kenan, a sallamin na koma gida. Dr. Fatima ta ce lallai kan yau da sauƙi. Na amsa sosai. To Allah ƙara lafiya. Na amsa da amin. Kin ƙosa ki koma gida ne? Na ce eh wallahi na ƙosa na je gida na ga babana. To shikenan, za ki je gida, amma dai ba yau ba, ki ƙara samun sauƙi, kin ji ko? Ni fa na samu sauƙi sosai, ba na jin komai a jikina. Dr. Jamilu ya ce idan baban kike son gani in buga masa waya ya zo mana. Dr. Fatima ta ce to Allah dai ya sa ciwon jikin ya warke baki ɗaya. Kin ga baba sai ya ji daɗin zuwa duba ki. Na kalle ta ina cewa wai dama na jima a wannan ciwo ne? Dr. Jamilu ya ce ranar da aka kawo ki nan zuwa yau dai kin jima a nan. Na kalli wajen da aka ji min ciwon nan na ce tabɗi, lallai na ji ciwo da yawa. Dr. Fatima ta yi saurin kau da maganar ciwon nawa, kar ma in sake tambayar wa ya ji min ciwon ɗin. Ta ce Jamila, ina son ki da yawa, shi yasa fa idan kika tafi mu rabu kenan. Ka na dube ta na ce ni ma ina son ki sosai, za ki zama antina? Ta ce ni ma zan ɗauke ki kamar ƙanwata. Na ce to na gode. Mun yi hira dai ba yabo ba fallasa a ranar. Na ba ta labarin farkon kamuwata da ciwo. Dr. Fatima da ta ji yadda na samu matsalan ta tausaya min, ta ce to ki ci gaba da addu'a, Allah ya sa kin warke kenan. Mun yi hira sosai. Sister, kina da aure ne? Tana min magana aure, na tuno da tsohon mijina Yusuf, na tuno da abin da ya faru tsakanina da shi, na tuno da cikin da ke jikina. Na sa hannu na shafi cikin, sai na ji yana nan daram. A zuciyata na ce ashe cikin yana nan. Dr. Fatima ma sai na ga ta yi shiru, ta tambaye ni, bata ji na amsa ba, sai ta sake magantuwa. Jamila, tambayan ki ne kin shiru baki ban amsa ba, me kike tunani? Na kalle ta na ce anti, bani da aure. Ta ce to ban gane baki da aure ba kuma ga ki da ciki. Na kalli Fatima na ce mun rabu da mijina, bayan na samu ciki a gidansa ne ya sake ni. To kwantar da hankalinki, za ki haihu lafiya, Allah ya fito miki da miji ki aure. Na ce anti, zan yi aure kuwa? To me zai hana ki aure, kina da lafiyarki? Insha Allahu za ki auren ki, kin ji ko? Na ce to na gode. Kafin wannan larura ta same ni na yi aure, amma daga laruran ta same aure ya fita a raina. Dr. Fatima ta kallon ta ce ko ma menene da ke haƙuri, kuma me yasa aure ya fita a ranki? Na ce saboda wahalar da na sha a gidan mijina, da yin aure na bai fi wata 2 ba da 'yan kwanaki ya ƙara min kishiya, kwanaki kaɗan kuma ya sake ni, aure ya fita a raina. Dr. Fatima ta jinjina maganan, ta tausaya mini, ya kamata a ce na huta. Jamila, laifin me kika yi mijinki ya sake ni, ya sake ki daga yin auren ku? Kina da kishiya ne? Na bata labarin komai. Ina da kishiya, ba laifinta ba ne. Asali ma dai sai dai kawai in ce na yi sa'ar abokiyar zama, ban fuskanci matsalar kishiya ba. Na ji jama'a suna faɗin matsalolin kishiya, ni dai mun zauna lafiya. Dr. Fatima ta ce daga wajen mijin naki kika samu matsala? Na ce eh, matsalar da na samu ma ba daga wajen mijina ba ne, domin ba laifinsa ba ne. Zan iya ce miki matsalar daga gare ni take. Dr. Fatima ta ce ba ki son mijin ne? Na ga bai daɗe na bayyana miki, bai dace in bayyana miki sirrina ba. Kawai dai ba na son mijin ne. Auren dole aka yi min? Ce ayya, auren dole ne. To shikenan. Ban san me yasa iyaye suke son yi ma 'ya'yansu auren dole ba, gashi kuma yanzu ya sake ki da ciki, hakan kuma ai babu daɗi. Gwamma iyaye su riƙa haƙuri, bai kamata suna yi ma auren 'ya'yansu auren dole ba. Ina ji Dr. Fatima tana ta mitanta. Bayan sallan azahar baba da ya Awwalu suka zo duba ni. Baba ya matuƙar mamaki da ya ganni garau kamar ba ni ba. Abin da ya ba su mamaki, ya taya ni murna da farin ciki. Ina zaune gaban baba ina ta tambayar su mutan gida kowa lafiya. Baba ya ji daɗi da na samu sauƙi, sai dai abu ɗaya ne da ya tayar musu da hankali da ya ga ciwon da ya gani jikina. Ya tambayi likitoci yadda aka na ji ciwon, suka faɗa masa dalilin ciwon ɗin. Ikon Allah, bayan Allah ya sa mutane da mutane a kusa kan da sun ji wa kansu fiye da haka. Dr. Jamilu ya ce mun sha fama da ƙyar muka raba su. Baba ya ce to Allah ya ƙara karewa, suka amsa da amin. Daga nan baba ya ba da kayan da suka zo min da shi zai riƙa amfani da shi. Dr. Jamilu ya amsa ya kai sto.
Aka ajiye mana kayan amfani, sannan ya bada kuɗi da yawa ya ajiye min nema ko zan buƙaci wani abu. Haka ko inna ma ta yi farin ciki ba ka har wajen mota na musu rakiya. Kamar zan yi kuka baba ya lallame ni na yi haƙuri, idan na samu sauƙi zai zo ya tafi da ni. Shikenan, bayan wata 3 Buhari da Anas suka zo, sun zama nakasassu dai sosai, domin duk inda suka je sai an tambaye su ya aka yi abin na ya faru, sai dai su ƙaryan hatsari suka yi. Da ƙyar ma suka samu kansu, Allah ne dai kawai kwanan su na gaba. A yanzu da yanzu an manta da su. Jama'a suna ta musu jaje. Haƙiƙa abinda na yi musu ya ƙona musu rai. Sun ɗauki alƙawarin sai sun ga bayana. Daga nan suka shirya wa abokansu, suka musu bayanin halin da nake ciki. Dr. Yano ya sa Dr. Fatima ta kawo ni. Na durƙusa na gaishe shi, ya amsa cikin jin daɗi. Jamila, lafiya ta samu ko? Na ɗaga kai, to Allah ƙara, na amsa da amin. Dr. Yano ya min tambayoyi domin ya gwada kaifin hankali na. Ya ji duk tambayan da ya min na bashi amsa. Lallai Jamila lafiya ta samu, Allah ya ƙara, na amsa da amin. Muka je ɗakin marasa lafiya muka yi faɗa kwanaki. Ya gwada ni ya ga ciwon ko ya bar jikina, yana nan ya ganna ta laɓewa da muka je ɗakin mahaukatan nan. Allah sarki, ya daga nan dai ya san ciwon ɗin ya warke. Dr. Fatima da ta kama hannuna muka yi hanyar ɗaki da Dr. Yano na gaba. Muna isa bakin ƙofar, ma'aikata suka hau kwasar gaisuwa. Dr. Yano bayan mun gama gaisuwa sun gama ne aka buɗe ƙofa muka shige ɗaki. Ina gaba suna biye da ni. Marasa lafiya na kallo na, babu wadda ta so ta taso, kowace harkan da take, wasu suna kwance wasu suna tsaye, harkan gabansu suke yi. Lamarin dai ba wani abu. Ni kaina kuwa na tausaya musu ba kaɗan ba, musamman da na ga yadda suke gaba ɗayansu babu mai ɗan kwali, wasu kankan a tsefe, wasu ma gaba ɗaya bakin gani. Ido na ya ciko da ƙwalla. Na yi mugun tausaya musu sosai. Dr. Jamil, Dr. Fatima ma haka, Dr. Rayano. Jamila, kuka zaki? Cikin sarƙewar murya na ce, anti, yanzu ma haka aka yi abin da suke nan? Dr. Rayano ya kalle ya ce, ba haka kika yi ba, ke kan yanayinki abin da sauƙi. Jikina ya sanyi. Haka muka fita daga ɗakin. Jamila, lafiya ta samu, Allah ƙara karewa, Allah ya tsare ki. Ya dubi idan mahaifinki ya zo ki dubi, a wannan satin za mu sallame ki. Na hau murna. Ya tafi ya bar mu ni da Fatima. Na dube ta na ce, don Allah ina son koma gida kuma ba na so na tafi na barki. Dr. Fatima ta ce, babu komai, ni ma fata na Allah baki lafiya, in kin koma gida za mu riƙa zumunci, zaman asibitin babu daɗi, ba zai yiwu ba, zumuncin mu ba zai tarwatse ba. Na ce, to Allah ya saka antina. Ranar Litinin babana ya zo, aka sa fayil na aka gama komai. Na yi farin ciki da murna. Na yi wa ma'aikatan asibitin nan godiya da Na gode, na gode da ƙaunar da kika nuna min, Allah bar zumunci, Allah saka da alheri, ta amsa da amin. Muka tafi da Dr. Fatima, tana ɗaga mini hannu ina ɗaga mata, har motar mu ta ƙule bayan sun zo. A ranar da na koma gida na ga 'yan uwana da abokan arziki da gidanmu ya cika dam, jama'a suna ta murnar dawowa ta. Ranar ne na ga masoyana, abin da ya bani mamaki, wannan jama'ar saboda ne suka taru. Farin ciki ya kama ni ba kaɗan ba. Na musu godiya. Bayan kwana 2 Buhari da Anas suka zo domin gane wa irin su wai da gaske na samu lafiya. Muna zaune tsakar gida ne da Inna Ramatu suka shigo, suna shigowa kuwa suka hau murnar munafurci. Inna ta musu barka da zuwa. Muka zauna. Bayan gama gaisawa Inna ta ce, kun ga dai hukuncin Allah, Jamila ta samu lafiya garau kamar bata yi wani ciwo ba. Buhari ya ce, Allah ya kyauta gaba. Inna Ramatu ta amsa da amin. Na kalle su kawai. Buhari ya ce, Jamila ba magana. Na kalli Inna na ce, Inna Ramatu, kar dai in ce Buhari da Anas ne wannan. Ta ce, su ne Jamila, baki gane su bane? Na ce, to ya aka yi haka? Au, ai Buhari ba haka yake ba, Anas ma ba haka na san shi ba. Inna Ramatu ta ce, ban gane nufin ki ba Jamila. Na ce, Buhari ya koma gurgu, Anas kuma makaho kenan, ya aka yi suka koma haka? Inna ta rasa abin da za ta ce. Na ce, Buhari hatsari kuka yi ne? Buhari ya kufula ba kaɗan ba, kansa ya ɗaga. Maimakon na ji yana wani abu salati sai kawai na ji ya kwashe da dariya. Inna Ramatu ta kalle ni a razane ta ce, tana cewa, ciwon ya dawo ne Jamila, lafiya? Na yi dariya mai isa ta, sannan na ce, Inna, waɗannan bayan Allah nake wa dariya, lokaci ɗaya Ubangiji ya sauya musu halitta. Allah mai iko. Inna Ramatu ta ce, Jamila, kina da lafiya ko za ki riƙa musu dariya? Larura ce ta same su fa. Na ce, Inna, ki bar ni na yi musu dariya mana, na yi abin da nake so san raina. Waɗannan da kika gani ki bar ni da su kawai da kika gan suna azzaluman mutane ne. Ishara Allah ya fara nuna musu tun a nan duniya kafin ma a je lahira su ga makomansu. Ubanku za ku ci a lahira. To ba da ruwana.
Buhari da Anas sun kufula daga nan fuskan nan nasu babu wani abu suka nuna, ba su ji haushi ba. Inna Ramatu ta ce, "Jamila, ke ce fa sanadin nakasa su ne." Saurayi na kalli Inna Ramatu na ce, "Ban gane me kike nufi ba. Ta ya aka ne na nakasa su, Inna? Ki min bayani mana, ban gane abin da kike nufi ba." Jamila, lokacin da kika yi wannan aika aikan baki hayyacin ki, baki san lokacin da kika musu haka ba. Na ce, "Inna, ciwon nawa har ya kai da dukan mutane?" Ta ce, "Ke dai ki bari Jamila, abin ba daɗin faɗa. Kin ga yadda kika mayar da su Buhari daga zuwa su gaishe ki kika musu haka, gashi nan kin nakasa su." Na dube su na kece da dariya na ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka, Allah na gode maka da ka nuna ikon nan ikonka a kansu na nakasa su. Ko yau na mutu Ubangiji ya ɗauki raina, to lallai dole zan masa godiya kafin na mutu. Na muku lambar da duk sanda kuka ga wannan lambar a jikinku za ku tuno da ni. Allah na gode maka da ka bani wannan iko na musu lambar dan na gode maka, na gode maka. Kamar yadda ba zan manta da ku ba, kuma haka na san ba za ku manta da nawa tabon ba. Wannan ma kaɗan kuka gani, insha Allahu ni Jamila za ku sha mamaki na." Inna Ramatu ta sake baki tana kallo na ta ce, "Jamila, lallai da alamar baki gama warkewa ba." Dariya na yi ba kaɗan ba sannan na ce, "Inna, ni fa lafiya ta ƙalau nake." Ta ce, "Ina kuwa lafiya kina yi wa ƙanin mahaifinki wannan ɗanyen, ki yi wa ƙanin mahaifinki wannan ɗanyen aikin ki ce lafiyar ki ƙalau. An faɗa miki ke kika masa kuma wai har kina gode wa Allah da kika musu haka?" Na ce, "Inna, ki bar ni da waɗannan mutane, sun san ni sarai na san su. Ki rabu da su kawai." Inna Ramatu ta ce, "To Allah ya sauwaƙe." Nan fa Inna Ramatu ta yi ta ba su haƙuri, suka ce, "Babu komai Inna, ai mun san mahaukaciya ce, ko me ta faɗa mana ba za mu damu ba." Dariya na ƙara kecewa da shi na ce, "Gashi nan kuwa kun tabbatar da cewa ne mahaukaciya ce tun da kun ga alama a jikinku." Buhari ya kalle ni ya girgiza kai. Ana saboda takaici ya rasa bakin magana. Daga nan suka tashi. Ni kuma na sake kecewa da dariya na ce, "Gurgu da mai ido ɗaya, kai mai ido ɗaya, ai duk wanda ya ganka ya san wannan ba idonka ba ne, idon akuya aka ƙara maka, aka ara maka. Kai kuma gurgu, ai duk wanda ya ganka ya san sunanka gurgu, sunanka yana nan a matsayin gurgu. A je a yi nadama a tuba a koma ga Allah." Ba su ce min uffan ba saboda takaici, inda ni kuma nake cewa alhamdulillah. Duka duka a nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na biyar. Kai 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 kai, ashe ba littafi na shida muke. To shi kenan, koma dai menene, littafi na shida muke. Kuma duka duka a nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na shida, sai dai mu je zuwa a cikin littafi na shidan kuma babi na biyu. Wannan takaitacce kenan. To barkanmu da dawowa cikin littafin ƙanin mahaifina, littafi na shida, babi na biyu. Inna ne ta yi ta ba su haƙuri har suka tafi. Sam ba su ɗauki magana ta ta masu hankali ba, saboda haka sai kawai ta share ta mantar da ko malam ma bata faɗa mishi abin da na wasu Buhari ba, ta ci gaba da harkan gabanta. Ni kuma godiya kawai nake yi wa Ubangiji da ya bani iko na nakasa su Buhari. A ranar ne na ji sassaucin bakin cikin da suka kulla min a raina. Bayan kwanaki 2 da aka ce na yi wasu Buhari, yana bani mamaki, to ya aka yi nema na rau mamaki nake yi ba kaɗan ba, abin yana ɗaure min kai. Ta cikin wannan hali Inna Ramatu ta zo wajena ta ga na yi tagumi, tana tagumi. Inna Ramatu ta kalli Jamila ta ce, "Ikon Allah Jamila, tunanin me haka?" Kamar wacce aka tsikara ta firgita, ta san Inna Ramatu ta zo wajen, sai murmushi ta ce, "Inna, wani abu ne ke bani mamaki wallahi." Inna Ramatu ta ce, "Jamila, wani abin ne ke baki mamaki haka har yasa kika zauna kike tunani, me abin?" Jamila ta ce, "Inna Ramatu, na san na yi rashin lafiya. Wani irin ƙarfi ne haka da har na yi wasu Buhari na ji musu ciwo haka? Wani irin ciwo ne haka?" Inna Ramatu ta ce, "Jamila, ki bari kawai. Lokacin da kika yi rashin lafiya babu tashin hankalin da bamu gani ba. Tun da nake a rayuwa ban taɓa ganin irin ciwon da ya tayar min da hankali irin naki ba." Inna Ramatu ta bani labarin abin da ya faru da ni da dukan tsayen da na yi wa ya Awwalu da ya Zaliha da abubuwan da na yi da ta ban labari. Tana gamawa ban labari kuwa Jamila ce, "Subhanallahi, ashe mahaukaciya na koma inna. A gaskiya inna ban ji daɗin dukan da na yi wa ya Awwalu da ya Zaliha ba. Hakika ina ciki da a hankali na ne ba zan taɓa musu haka ba." Inna ta ce, "Dama ina zaki musu haka? Ina kika ga ƙarfin da zaki haka ma? Kowa san ba ƙarfin ki bane." Jamila ta ce, "Haka ne Inna Ramatu, zan je har gida na ba su haƙuri shi da ya Zaliha." Inna Ramatu ta ce, "Jamila kenan.
Kar ki damu kanki, su ma ba su ɗauki wani abu ba. Kar ki ɗauka wajen kin dukan da kika musu. Fatan su kullum kawai Allah ya baki lafiya ne. Babban farin cikin su kenan. Jamila ta ce Allah sarki, ɗan uwa kenan. Da yamma ya Awwalu ya zo gida su Inna Ramatu. Bayan sun gama gaisa, Jamila ta gaishe shi. Ya Awwalu ya kalle ta yana farin ciki ya ce, Jamila, lafiya ta samu. Murmushi ta ce masa, eh, Allah ya ƙara lafiya. Ta amsa da amin. Jamila ta kira sunan shi ta ce, ya Awwalu, na samu labarin abin da na muku kai da ya Zaliha, ban ji daɗi ba, amma don girman Allah ku yi haƙuri, ban sani ba. Ya Awwalu ya ce, Jamila, babu komai, kar ki damu kanki, ai mun san bayan kanki ba ne, fatan mu kawai Allah ya ƙara baki lafiya ya kare gaba. Jamila ta amsa da amin, ta musu godiya, ta tashi ta tafi. Wannan takaitacce kenan. Wannan takaitacce kenan. Ita ma Zaliha har gida na je na bata haƙuri, ta ce ba damuwa, banda abinki Jamila, kina sani ai ba za ki mana haka ba, mun san ba laifinki ba ne. Wallahi ko Jamila har da kuka ta yi a ranar saboda tausayinki, baki ga yadda kika koma ba, ban taɓa tunanin jikinki yayi zafi da yawa haka ba. A ranar haka na dawo gida jikina a mace babu ƙwari. Tun daga wannan ranar na dukufa da roƙon Allah ya baki lafiya, gashi Allah ya baki lafiya, Ubangiji ya amshi addu'ar mu ya baki lafiya. Ba abin da za mu ce, ba abin da za mu ce ga Ubangiji sai dai godiya. Jamila ta ji daɗin yadda ƴan uwanta suka yi ta mata. Buhari da Anas tun daga ranar da suka je gidan su Jamila ta musu wulaƙanci suka ji haushi, suka ɗauki alƙawarin za su rama abin da ta musu. Suka je wajen bokan su cika aiki, suka ce masa idan zai tura wa Jamila aljanu kar ya tura mata masu ƙarfi wadda suke dukan mutane. Boka cika aiki ya yi dariya ya ce musu irin waɗannan masu ƙarfin su ne daidai da ita. Ai na faɗa muku jikinta yana da tsari sosai, idan ba aljani mai ƙarfi aka tura mata ba aljanin ba zai iya shiga jikinta ba. A haka ma ba ku ga fafata wanda suka yi da aljanin ba kafin ya samu ya shiga jikinta, mun sha wahala sosai. Wannan aiki ba a fiye son abubuwa, kuma mun wahalar da mu ma wahala muke sha, wani ma a bakin ranmu muke wannan aiki. Buhari da Anas suka buɗe baki suka ce, boka, kamar yaya a bakin ranku kuke wannan aikin? A cikin mutane akwai waɗanda aljani suke gagaran su ne su gagara shiga jikin shi? Boka cika aiki ya ce akwai su sosai ma, musamman mutumin da yake da yawan addini da ibada, karatun Alƙur'ani a kowane lokaci, zaka ga yana yawan addu'a, yana kusantar ubangijinsa sosai, yana yawan karatun Ƙur'ani da addu'o'i na neman kariya daga mutum da sharrin mutum da aljan. To haƙiƙa wannan mutumi mai yawan faɗan sunayen Allah koyaushe, to yana matuƙar wahala ka ga yadda za a samu a shiga jikin shi a nutsuwa. Yana yawan godiya ga Allah, duk abin da ya samu zai fawwala wa Allah godiya, ya kai kukan shi ga Ubangiji masanin abin da ke damunsa. To shi kuma Ubangiji maji roƙon bawa ne, yana kai kukansa zai masa maganin abin da ke damunsa, ba zai je wajen boka ko wani ‘yan tsubbu ba. Ni ma da kuka ganni nan, fata na Ubangiji ya shirye ni na bar harkan bokarcin, na bar bokancin nan ne. Addu'an da nake yi kenan. Kun ga akwai bambanci tsakanin mutum da yawa da yake yawan addu'a da kuma mai karatun Ƙur'ani da wadda baya yi. Akwai bambanci tsakanin su. Jikinsu Buhari ya yi sanyi da suka ji abin da boka cika aiki ya ce musu. Anas ne ya ƙarfin hali ya ce, yanzu boka cika aiki, irin aljanun da aka tura mata nan, idan shi za a ƙara tura mata yanzu ya za a yi? Boka ya ce dole sai dai shi ɗin, idan ba shi ba babu aljanin da zai iya shiga jikin Jamila. Daga nan suka ce to shi kenan boka cika aiki, muna so a mana aiki da gaggawa saboda yarinyar ta warke, ba mu buƙatar ta faɗi sirrin mu, shi yasa muke so a yi aiki da gaggawa. Boka ya ce na faɗa muku to ranar dole aikin sai ya ɗauki lokaci saboda yarinyar akwai ta da tsari a jikinta, dole sai mun bi a hankali. Idan ba haka ba in muka ce za mu yi da gaggawa to ni da ku za mu shiga matsala, dole sai mun bi a hankali. Buhari ya ce shi kenan, Allah ba mu nasara. Boka ya ce amin. Buhari da Anas suka tashi suka tafi, ba su ji daɗin abin da boka cika aiki ya ce ba. Aikinsa akwai biyan buƙata, matsalar ɗaya ce aikin nashi akwai jinkiri, dole sai dai su bi a hankali sannan a ga biyan buƙata. Anas ya ce shi dai akwai kawai su canza wurin wani boka tun da aikinsa akwai sanyi a ciki, sun fi so mai zafi zafi wanda idan aka je sha yanzu magani yanzu. Buhari ya ce to ba matsala, ya kamata mu yi hakan ɗin. Ni dai dabara ta ƙare mini. Anas ya ce ni dabara bata ƙare min ba, yanzu kawai mu san abin yi. Buhari ya ce ina jin ka. Anas ya ce me zai hana mu je wajen boka Boka Zafi mu gwada aikin shi mu gani. Ya ce, waye kuma Boka Zafi? Anas ya ce, a wani kasurgumin ƙauye yake, aikinsa kamar yankan wuƙa yake, mu je mu gani. Buhari ya ce, hakan za a yi, mu haɗa aiki biyu yadda za mu ci nasara a lokaci guda da sauri. Anas ya ce, to sai dai shi boka yana da abu guda ɗaya. Buhari ya ce, me? Ma ya ce, Anas ya ce, maganin Boka Zafi akwai shi da tsadan tsiya, me kake gani? Ya ce, in dai don kuɗi ne ba matsala, burina kawai buƙata ta biya, ko nawa zan kashe na ga bayan Jamila ba matsala, ni na fi so na ga an kawar da ita ma a doron ƙasan kawai. Shi kenan a waye gari a ga babu ita a duniyar, kamar yadda muka kawar da Inna Wasila, ita ma mu kawar da ita, me ka gani kenan? Anas ya ce, wannan ai shi kenan Ale Buhari, ni na fi so ma a kawar da Jamila hankalinmu ya kwanta. Buhari ya ce, kawai dai mu ɗauki hanyar wajen bokan zai fi Boka Zafi, an ce da zafi zafi akan dukan ƙarfe. Anas ya ce, wannan haka yake. A ranar suka tafi garin da Boka Zafi yake, suna isa suka same shi a gindin bishiya zaune, daga shi sai gajeren wando da wata ƙaramar riga wadda rigar shan iska ne. Kayan sun yi baƙi ƙirin, kana ganin kayan jikin shi dauɗa ne ya kashe su. Shi kanshi bokan baƙi ne irin waɗanda bayan tukunya yake ƙyallin nan ko kuma menene, idonsa jajir kamar an watsa masa garin barkono. Gaskiya Boka Zafi bai da kyan gani, yanayinsa kamar ba musulmi ba, sai kawai ka yi tunanin wani ƙaton arne ne. Yana zaune gindin bishiya yana yayyafa wani irin ganye. Buhari da Anas suka iso wajensa. Boka Zafi suka yi sallama, ya daka musu tsawa, gaba ɗayansu suka firgita saboda tsananin tsoro. Boka Zafi ya kurma musu wani uwar ashar, jikinsu ya kama rawa. Buhari ya ce, to yau ɗin nan mun kawo kanmu. Anas ya kalle Buhari, shi ma ya kalle shi. Boka Zafi ya ce musu, me ke tafe da ku? Anas ya masa bayanin abin da ya kawo wajen shi. Suna gama faɗa ya kuma lailayo wani uwar ashir. Bayan ya gama ashariyarsa ne ya kalli su Buhari da jajayen idanu ce, aljani Zafi ya ji abin da ya kawo ku da buƙatar ku za ta biya, za a muku yadda kuke so. Boka Zafi ya ce, kun ce a kashe ta ko? Buhari da Anas suka yi saurin cewa, eh, a kashe ta muke so. Boka Zafi ya ce musu, an gama, don ba don abu kazan ubanku. Ya zagi ubansu, ya zagi uwarsu, ya ce musu, kafin in fara aiki ku ajiye min ₦1,000,000 sannan zan fara aikin ku. Buhari ya ce, an gama Boka Zafi. Sai mai kuma? Ya ce, sai maganar kayan aiki, za ku kawo baƙin kare da jaki baƙi da kuma sa baƙi. Za a yanka wa aljani Zafi, zai sha jini ya kama aiki da zafi, ya sha jini domin jin daɗin aiki. Suka ce masa, kuɗin jakin da na karen da na sa ɗin duka nawa za a kawo? Ce 500,000 ne. Nan ma ba su nemi rage ba, suka ce za su kawo masa kuɗin gaba ɗaya. Ka ji fa mai masu sauraro. Ku ga yadda ake wulaƙantar da kuɗi kawai akan ana so a ga bayan mutum. Kuɗin nan kamar a bola aka ɗebe wasu, bayan ga bayan Allah nan suna nan buƙatar a taimaka musu, ba a taimaka musu ba, amma an kai ana shirka wajen da mutum zai hallaka kanshi. Ga bayan Allah nan kana kallon su, ko ₦100 ka bashi ka taimake shi. Kai Allah ka ganar da mu, ka ganar da waɗanda suka kauce hanya, amin ya rabbi. A ci gaba da labarinmu na littafin Ƙanin Mahaifina kuwa, su Buhari suka yi boka sallama akan gobe idan Allah ya kai mu za su kawo masa kuɗin baki ɗaya. Wannan takaitacce kenan abin da ya faru da su bayan sun tafi. To a can gida kuwa, ɓangaren Jamila, sati ɗaya tana zaune kan darduma tana lazumi. Bayan idar da sallar magariba tana jira a yi isha. Dama al'adar ta kenan, ta riga ta saba idan ta idar da magariba za ta zauna kan dardumanta ta yi ta lazumi ko kuma ta ɗauki Ƙur'ani tana karatu. Yau ma dai kamar kullum tana jan carbi ta ji jikinta kanta ya mugun sara mata kamar wadda aka buga mata takobi. Da sauri ta rintse ido sannan ta ci gaba da addu'a a bakinta tana yi, sai kowa komai kan bai fasa mata ciwo ba. Ta ji kamar za ta wani abu yana da ɗuwa, gabanta ya sake faɗuwa, ranta ya ɓaci, bata fasa addu'a ba, ta ci gaba da yi. Ta jima tana wannan hali, babu wanda ya san abin da ke damunta. Kanta kawai ta durƙusa kan darduma ta sa hannu tana addu'a cikin ambaton sunayen Allah, wani hukunci na Ubangiji, shiru ya daina ciwo kamar bata yi ba. Abin da ya bata mamaki kenan, ikon Allah sai kallo, kamar ba ni ce nake ciwon kai ba. Yanzu babu ciwon, babu shi kwata-kwata, kamar an yi ruwa an ɗauke. Ko ido ɗaya ta kasa ɗagawa, gashi yanzu garau. Ta yi wa Allah godiya da ya yaye mata ciwon kan nan. Tana wannan hali ta ji an yi sallar isha, ta tashi ta yi sallah. Tana idarwa kuwa bayan kwana 2 Buhari da ya ji shiru bai ji Ihun an sa Jamila ta mutu ba. Abin da ya bashi mamaki kenan, ya ɗauki kafa ya je gidan su Jamila domin ya gane wa idonsa lafiya ƙalau take ko kuma yaya. Yana sallama ɗakin Inna Ramatu, ya jefa kafarsa ɗaki, ya ga Jamila kan darduma tana karatun Ƙur'ani. Ya mai da hankalin shi wajen karatun, bata san ma Buhari ya shigo ɗakin ba. Nan take ya ji wani irin baƙin ciki ya cika ransa, wannan yarinya shaiɗaniya ce, shi yasa duk abin da aka mata baya kama ta, kullum karatu take. Nan take ko yake jin wani irin yanayi, yana tsaye cak a tsakiyar ɗaki kamar an kafa shi. Inna Ramatu ta zo za ta fice daga ɗakin, ta gan shi tsaye bakin tsakar ɗaki, ta ce, "Buhari, kai ne ka tsaya nan? Sannu da zuwa, shigo daga ciki mana." Yana shiga ɗaki suka gaisa da Inna Ramatu. Sun gama gaisawa, Ramatu ne juya kalli Jamila ya ce, "Ya dai karatu ake ne?" Inna Ramatu ta ce, "Jamila kenan, ai akwai ƙoƙarin karatun Ƙur'ani, kowane lokaci zaka same ta tana yi, idan ta gama karatu da carbi tana lazimi. Ta ji daɗin ta, yarinyan tana burge ni, Allah ya kare, tana da ƙoƙarin ibada." Buhari ya ce, "Allah sarki, Jamila kenan, ta ai tun tana yarinya take son karatu, gashi Allah ya taimake ta tun ta girma ma tana yi, Allah taimaka." Na Ramatu ta amsa da amin. Jamila da ta ji abin da suke faɗa, saboda hankalinta na wajen karatun, bata tsaya ta saurari ma me suke cewa ba. Da ta ga shigowarsa kawai, don kan ya mata magana ma, sai ta ci gaba da karatun. Kawai ba ta so ya mata magana, dama tun ta daina gaida shi, ko ya zo gidan iyaka ta kalle shi ta wuce abinta. Buhari ko da ya gaji da zama sai yau in na sallama ya tafi, jikin shi a salube babu ƙwari. Ya shiga gidan su Jamila, ya wuce gidan Anas. Yana zuwa wajen Anas kawai ya ce masa, "Ya dai Buhari?" Ya ce, "Babu labari, tun da ka ganni na zo wajen ka jikina a sanye, ka san ba labari." Anas ya dafi kai ya ce, "Wannan yarinya wace irin shaiɗaniya ce, magani baya cinta wannan yarinya, anya ba maiya ba kuwa da taurin kan tsiya?" Buhari ya ce, "Anas, yarinyar nan akwai addu'o'i da yawan karatun Ƙur'ani, ka san yawan yin karatun Ƙur'ani na da kyau. Allah zai kare mutum daga sharrin mutum da aljan, ka san kuwa haka boka cika aiki ya faɗa mana, kuma na yarda da karatun da take yawan yi, Ubangiji na kare ta. Yau dai da na je gidansu karatun na tara tana yi, har na fito daga gidan bata gama karatu ba, da na gaji da zama ne na tashi na barta karatunta take yi." Anas ya ce, "Lalle wannan yarinya za ta wahalar da mu da yawa, tunda muke ba mu taɓa aikin da wahalar da mu irin wannan ba. Haba Jamila, menene? Babu komai, kamar yadda ta dage mu ma za mu dage sai ta je lahiran nan. Yanzu ma abin da zai fi dacewa mu dage sai mun ga bayanta kawai, kar ma mu tsaya sanya. Jamila me wadda suka fita mun gama da su, balle ita, ita ɗin me, ita ɗin banza, ita ɗin wofi, wallahi tallahi sai mun halaka ta." Buhari ne ya magana da cewar, "A gaskiya lamarin yarinyar na Anas yana bani mamaki. Nawa muka kashe ne a kanta? Wata nawa muna fama da ita bata mutu ba, ita kuma gashi bata zama mahaukaciyar ba. Idan muka je boka Zafi, idan ya ce mana ba za ta kasu ba, sai dai mu ce mata a yi mata asirin da za ta haukace, kuma hauka na har abada muke so a mayar mana da ita, maganin warkar da za ta yi ba za a samu ba, kuma a yi ta ko kuma a yi mata kurciya ma kawai ta tafi kenan. Ya ka gani?" Ana zai ce, "Haka za mu yi, mu mayar da boka cika aiki, mu haɗa mata magani biyu duka, yadda za mu samu nasara da gaggawa." Wannan haka yake. Suna zuwa wajen boka Zafi, ya lailayo wani uban ashir, sai da ya gama zagin su sannan ya ce musu, "Aikin ku na da wahala sosai, tunda nake bokanci ban taɓa karo da aikin da ya wahalar da ni irin naku ba. Shi kansa aljani Zafi ya sha wahala sosai, jikin yarinyar nan akwai kariya sosai, kafin sihiri ya ci jikinta da wahala." Jikin boka ya sanyi kamar yadda jikin Buhari da Anas ya sanyi sosai. Suka ce, "To yanzu ya za a yi?" Ya ce, "To sai dai a bullo mata ta wani ɓangare, amma ba ta hanyar kisa ba. Me kuke so a mata yanzu?" Anas ya ce, "Tunda ba za ta kasu ba, muna so a haukatar da ita, sannan kuma a mata kurciya ta shiga duniya a neme ta a rasa baki ɗaya." Boka Zafi ya ce musu, "An gama, za ku samu nasara akan wannan aiki, amma aikin zai ɗauki lokaci kafin shirin ya fara aiki jikinta." Suka ce babu wani abu, in har za buƙata za ta biya. In suka yi wa boka Zafi sallama suka tafi. Hankali ya fara kwanciya, ta fara ƙiba sosai saboda yanayin da suke ciki da yadda suke ake kula da ita a gidansu. Inna Talatu tana kula da ita, ita ma sosai, kamar yadda Malam Aliyu ma ke kula da ita, yana ba ta abubuwa da dama. Inna Ramatu ma haka in ta kula da ita bakin ƙoƙarinsa don ganin ya kwantar mata da hankali. Yanzu abu ɗaya ne kawai yake damunta, cikin jikinta bai zube ba, kuma ba tana shan wahala sosai, gashi kuma shi ya riga ya girma a jikinta.
Wannan ne ke damunta sosai. Bayan wata 3 Malam Aliyu ya yi ta kiran Jamila ɗakin shi. Da ya kira ta ɗaki ta durƙusa gaban shi ta gaishe shi, mahaifinta ya ce, Jamila, abin da ya sa na kira ki akan maganan aure ne, ya dace a ce kin yi aure yanzu. Malam Aliyu ya shiru yana nazarin Jamila. Gabanta yanke ya faɗi, ta ji mahaifinta na mata magana aure, ta ce, to wa zan aura kuma? Ni da bani da wadda nake so na, bani da mai sona, uwa uba ne, babu wani gidan ƙaton da zan je da ƙaton cikin da ke jikina fa. Malam Aliyu ya ce, Jamila, na san kina da ciki, ai kwantacce ne, ba zai hana ki aure ba sai kin haihu. To hakan ba zai taɓa yiwuwa ba saboda cikin ki kwantacce ne, babu wanda ya san ranar tashin shi sai ran da Allah ya. Saboda haka nake so na yi miki bayani, ana iya yin aure da kwantaccen ciki, amma shi wadda zaki aura ɗin za a faɗa masa gaskiya kina da kwantaccen ciki. Idan Allah ya sa cikin ya tashi a gidansa, to idan kika haihu ba ɗan wadda kika aura ba ne, idan kuma kika fito da shi nasa ne. To don haka shi ma yana ya san da cikin a jikinki kika fito a gidansa, ɗansa ne ko kuma ‘yarsa. Bayan kin gama shayar da yaron ko kuma yarinyar, za a kai ma wadda kika fara barin ɗin. Kin fahimci bayani na? Jamila ta gyaɗa kai, ina ji baba. Malam Aliyu ya ce, saboda haka yanzu aure zaki. Jamila ta kalle shi da sauri ta ce, baba, aure kuma? Ya ce, eh, aure zaki shi nake nufi. Ta ce, baba, ni ba wadda zan aura, amma dan Allah ka min afuwa, a bari lokacin da Allah. Malam Aliyu ya ce, ba zai yiwu ba, shekara nawa ne cikin na jikin yanzu? Shekara 3 zai fi zai tafi bai tashi ba, bai fita ba, ba zai taɓa yiwuwa in zuba miki ido kina zaune haka babu aure ba. Wannan ba daidai ba ne. Auren ki zaki gobe idan Allah ya kai mu. Zan je gidan Alhaji Nuhu na sanar da shi halin da ake ciki, zan masa bayani zaki aure da sharaɗi ya san dai kina da kwantaccen ciki. Idan kika haihu shi kenan, ɗan ko ƴar kika yaye za a kawo musu abin su. Zan faɗa masa. Jamila ta ce, baba, to wa zan aura? Ba ni da kowa wadda zan aura fa. Malam Aliyu ya ce, ni ina da wadda zan aura miki. Wai wai wai, yau ake yin ta. Mu je zuwa kawai. Allah sarki. Gaban Jamila ne ya faɗi ya ba da wani irin ras abinda ta ji mahaifinta ya faɗa. Cikin zuciyarta ta ce, kar dai baba a ce auren dole kake so ka yi mini. Ina budurwa baka min auren dole ba, sai yanzu da girma na. Na shiga uku. Ina jin baba ya fara magana. Wato baba ya fara gajiya da ganina a gidansa kenan. Ne Jamila, haka Allah ya ɗoro min rayuwata. Allah na gode maka. Mahaifinta ya ce, gobe idan Allah ya kai mu sai akwai mai son ki zai zo ya ganki, kuma sauran ki faɗa masa baƙar magana yadda ba zai kuma dawowa ba. Idan kika faɗa masa baƙar magana zai faɗa mini, ni kuma zan gamu da ke. Shiru na yi ina sauraron maganar mahaifina. Baba ya ce in tashi in je, ya sallame ni. Raina a ɓace na tashi na tafi ɗakin Inna Ramatu, na je na kwanta ina tunanin rayuwar da Allah ya ɗora mini. Zuciyata ta farfasa take tamkar za ta ƙone. Wannan karo kukan da nake samu na ji daɗi ma babu kukan ɗin. Abubuwa sun mini yawa, juyi nake kan gado ina tunanin Inna Wasila. Haƙiƙa da Inna Wasila tana raye da san babana ba zai min haka ba, ko da ya zo da maganar yadda ba haka ba za ta fahimtar da shi yadda zai gane ya fasa min auren dole. Yau dai na san na yi babban rashi na Inna Wasila. Abin mamaki, mahaifina mai matuƙar sona da ji da ni da tausayina, yau wai shine aka wayi gari mahaifina zai mini auren dole, ya juya min baya, baya sona, baya ƙaunata, bai damu da ni ba. Dama kuma shi kaɗai ya rage min a duniyan nan. Inna, na yi rashin ki. Bayan mutuwar ki Allah ya ɗora min abubuwa da dama. Ina roƙon Allah ya kawo min canji a rayuwata in ji daɗi. Tun ina ƙarama nake haɗuwa da matsalolin rayuwa, gashi har na girma ma a cikin matsala nake. Allah kai ne gatan bawa, Allah ka zama gata na don ba ni da gata, don darajar manzanka ka taimake. A ranar haka na wuni tun da ba ni da kuzari a cikin jikina. Inna Ramatu ta yi tambaya, sai kawai na fahimci baba bai faɗa mata abin da yake ƙoƙarin yi ba. Na ce mata, don Allah cikina ne kawai ke min ciwo, shi yasa kika gani haka. Inna Ramatu ta ce, sannu, kin sha magani ne? Na ce eh. Dan kawai ta rabu da ni ne na ce mata haka. Lokacin kuma ko magana bana son yi. Haka na samu waje na zauna ne kaɗai, bana jin motsin kowa. Da yamma aka aiko yaro wai ana sallama da Jamila. Na ce, wa ke sallama? Gabana ne ya sake faɗuwa tunanin mutumin da baba ya ce zai zo nake yi. Inna Ramatu ta ce, ya kika yi shiru ne? Na kalle ta na ce, in ji waye ne ya bai faɗi suna ba, amma bari ya je tambaya. Ya dawo, ki tashi ki je ki ga mai gidanki. Na miƙe na ɗauki hijabi na na fita. Ina zuwa tsoron gidanmu na ga manyan mutane ne sosai. Ɗayan zai kai ma sa'an babana, ɗayan kuma zai kai sa'an babban yayana Auwalu. Ɗaya ɗan cikinsu ƙaramin ne wanda yake da ɗan siririn jiki sosai, fari.
Ba wani mai tsayi ba. Ganin Jamila ta tsaya ta ja turus a gaban su ne ta kasa ƙarisawa inda suke. Mai ɗan jikin nan ya ce, ranke daɗe, ƙariso mana, ya kika tsaya? Jamila ta matsa kusa da su ta tsaya. To ko kefa? Ta gaishe su. Bayan sun gama gaisawa, ƙaramin cikinsu ya kalle ta ya ce, ranki ya daɗe, ki saki jikinki mana, amma kin haɗa rai kamar waɗanda muka zo miki da saƙon mutuwa. Bakin alkhairi ne muka zo wajen ki yarinya, ba da wasa muka zo ba. Haka zalika ki saurara ki ji abin da za mu faɗa miki. Da farko ni sunana Usman, wannan kuma da kika gani shine mai gidana, sunansa Alhaji Lirwanu. Yarinyar nan, Allah ya miki arziki, tauraruwanki ta haska a wajen Alhaji Lirwanu. Ranan da kika fito daga unguwa ne ya ganki, tun da ya ganki kuma ya tozali da ke ji babu wanda yake so a duniya sama da ke. Ya yi tambaya ne aka faɗa masa mahaifinki, aka ce yar gidan Malam Aliyu ne. To kafin mu zo wajenki mun samu mahaifinki, mun masa magana kuma ya murna, ya tarbe mu hannu biyu, ya yaba kuma ya amince mu zo wajenki. Jamila ta yi shiru tana mamakin wannan lamari. Alhaji Rilwanu ya ce, Hajiya Jamila, ni ne mai gidan naki. In Allah ya yarda da fatan zaki so haka kamar yadda na so son ki zaki so ni. Jamila ta yi shiru tana tunanin abin da za ta ce musu. Gashi mahaifinta ya ce kar ta sake ta musu wulaƙanci. Tun daga ranar ɗin za ta dakatar da su domin kar su ƙara zuwa wajenta ma. A magana ta gaskiya, Alhaji Lirwanu ba sa'an aurenta ba ne, domin samsam ba yadda za a yi. Duk da dai an san aure haɗi ne na Allah da nufin shi, amma dai ka auri daidai, ba wai sa'an babanka ba. Amma saboda na yi wa mahaifina biyayya zan iya auren Alhaji Lirwanu, ko don kawai auren nan nasa, ko da zai zama ajalina, in dai har zai yi farin ciki zan masa biyayya. Muna cikin littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na shida, babi na biyu, shafi na ƙarshe. Alhaji Lirwanu ya sake kiran sunan Jamila da ya ga ta yi shiru bata ba su amsar maganar shi ba. Jamila ta kalle shi, suka haɗa ido da shi, ya wani kashe mata ido ɗaya sai ka ce wani ƙaramin matashin saurayi, ko kunya bai ji ba. Jamila kuma ta ji wani takaici a ranta ya kama ta. Idan an girma ya kamata a san an girma ai, har da wani kashe murya da wani kashe ido. Jamila, ke muke sauraro. Muryar Jamila na rawa kamar za ta yi kuka, ta ce, ba ni da abin da zan ce sai dai na fatan Allah tabbatar mana da alkhairi. Alhaji Lirwanu ya ji daɗi, ya yi murmushin jin daɗin abin da Jamila ta faɗa, ya ce, na gode wa Allah da ya sa na same ki mai sauƙin kai. Allah ya nuna mana ranar kawai. Ɗan kanzaginsa ya ce, amin Alhaji. Jamila ko zuciyarta ta ce ba amin ba. Alhaji Lirwanu ya ce, to Jamila, maganar gaskiya zan faɗa miki, mata na biyu, ‘'ya'yana 10. Mata na suna da kirki, idan kina son na haɗa ku tare sai in haɗa ku gida ɗaya, idan kuma baki so in ware miki gidanki daban sai na haɗa mu, sai ki zaɓi inda kike so ki zauna. Jamila ta ce, duk yanda kai daidai ne, abin da ka zaɓa shine, ba ni da zaɓi sai na Allah. Ya sake murmushi ya ce, Jamila kenan, na fahimce ki, ke baiwar Allah ce, dama irin ku samun wuya gare ku, samun mata kamar ki sai an bincika. Jamila, za mu tafi, mun gode da karamcin da kika mana, Allah ya ƙara ƙauna. Jamila tana jin su bata ce musu uffan ba, suka juya suka tafi. Ta bi su da kallo ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah, ina zan kai wannan bawan naka, ya min tsufa. Gashi da ƙyar yake iya tafiya saboda ƙiba da ta masa yawa, yana wani tafiya kamar agwagwa, da ƙyar ma yake iya ɗaga ƙafarsa. Takaici ya kama Jamila, ta ce, wayyo Allah baba, baba ka taimaka min, kar ka haɗa ni da wannan mutumin, ina zan sa rayuwata ne Jamila. Ta ci kukanta a soron gidansu, sannan ta goge hawayenta ta shiga, bata bare ma Inna Ramatu ta ganta ba. Ta shige ɗaki ta je ta kwanta kawai abinta. Inna Ramatu na shigowa ɗakin ta ga Jamila kwance kan gado, ta ce, au Jamila, har kin dawo ashe? Ta ce, eh na dawo inna, kina kicin na shigo. Inna Ramatu ta ce, kin sha maganin ne kuwa? Har yanzu na ga jikinki babu sauƙi. Ta ce, na sha inna, kuma na samu sauƙi, jikin ne kawai babu ƙwari. Ta ce, to Allah ya ƙara. Na amsa da amin. Bayan sati 2 Alhaji Lirwanu ya kawo dukiyan aure haɗe da kayan lefe akwati uku. Kayan lefensa akwati uku, na gani na faɗa, ba a magana. Ba a nuna wa jama'ar unguwa ba saboda gudun yamuɗiɗi da kayan nan, abinda bai dame su ba a yi ta surutu da yawa. Maganar har yanzu ya zo kunnen babana, ya ji maganganun da ake faɗa masa a gari, ya ce shi dai ya san Allah ne ya bani ba wannan kayan ba, kuma ba wai wanda ya so ba wanda ya kai wa ‘yarsa talle, alheri ne kawai da Allah ya so shi da shi. Kowa ya ga abin da zai faɗa ya faɗa, kowa ya gan shi da ya gansa da arzikinsa. Wannan karo ba sai an nuna wa jama'ar gari ba. Ni kuma tun da aka kawo kaya ban je na gani ba, balle ma na san abin da ke tafiya ciki.
A wajena ko wannan kayan shi da babu duk ɗaya. Ana gama maganan komai aka sa ranar ɗaura aure. Sati 2 aka sa. Lokacin kuma ina ta shan ramana, duk na bi na rame lokaci guda kamar ba ni ba. Duk wanda ya ga ramata sai ya yi magana. An sha tambaya ta ko bana jin daɗi ne ko kuma mijin ne kawai ne, sai dai na ce ina, fargaban barin gida ne kawai ke damuna. Kowace za ta yi auren fari ma ai haka. To ke ma na ga ba na fari ba ne. Ni dai a lokacin da zan yi auren farko ma ban rame haka ba, saboda ban taɓa sanin haka auren ƙiyayya ke da ciwo ba, sai yanzu da ya faru a kaina na san da haka. Kuma na ƙi faɗa ma kowa bana son auren nan. Inna Ramatu ne da ta fahimci bana son Alhaji Lirwanu ta je ta samu mahaifina ta masa magana. Malam, dan Allah wajen ka na zo, ina so mu yi magana da kai. Malam Aliyu ya kalle ta ya ce, ina jin ki. Inna Ramatu ta ce, malam, na fahimci yarinyar nan ba ta son auren nan. Tunda aka fara maganan nan take ramewa, ba ta buƙata. Malam, da za ka yi haƙuri ka taimaki rayuwarta da ka bari, in ya so ka mata addu'a Allah ya kawo mata wani ta aura. Alhamdulillah, ƙarshen babi na biyu kenan cikin littafin na shida. Dai mu je a cikin littafi nan ɗin na shida, babi na ƙarshe. Malam Aliyu ya dakatar da ita cikin fushi. Ya dakatar da Inna Ramatu ya ce mata, Ramatu, wannan wace irin maganar banza kike? Wannan ai maganar banza ce. Ta ya za a yi in gama komai da mutum ya kawo kayan aure, rana kawai ake jira, sannan ki ce min wai ba zai yiwu ba a fasa? Me kuke so jama'a su ɗauke ni? Me kuke so a riƙa mini kallo? Mutumin banza? Inna Ramatu ta ce, ba haka ba ne malam, haƙuri na baka, Allah ya huci zuciyarka. Wannan kenan. Inna Ramatu ta ce, Allah baka haƙuri malam, Allah ya huci zuciyarka, ban san za ta ɓata maka rai ba da ban yi baran. Malam Aliyu ya ɓaci sosai. Jamilan ce ta ce, ki faɗa mini ba ta son mijin. Ta ce, a'a, babu ruwan Jamila a maganan nan, ni ce dai kawai na fahimci halin da take ciki yasa na ce bari in sanar maka. Malam Aliyu ya ce, ƙyale ni da ita, ko tana so ko ba ta so sai an yi auren nan, zama kuma za ta yi, ba za ta zauna ba aure ba. Malam Aliyu ya yi ta faɗa, Inna Ramatu na ba shi haƙuri, sai da ya yi mai isarsa sannan ya shiru. Da safe bayan Jamila ta gama karatun Alƙur'ani kamar yadda ta saba, ta gaida Inna Ramatu, ta gaida babanta. Gabanta sai faɗuwa yake saboda ta san irin amsa gaisuwar da yake mata. Idan ta gaida shi da ƙyar yake iya amsa gaisuwar ko kuma ya rufe ta da faɗa. Gashi san bata masa komai ba, amma kawai kwanan nan sai yawan faɗa yake mata. Abin da ya bata mamaki kenan da mahaifinta, haka yake ji yana ji da ita, amma wai yana tausaya mata, yau gashi yau halin da take ciki. Ta rasa laifin da ta masa, ta ce ko gajiya yayi da ita ne oho a gidansa. Yau da gobe sai Allah Ubangijinmu kenan, wanda ke kula da komai, ya halicci bayansa, baya gajiya da bawansa. Ko a mafarki aka faɗa mata mahaifinta zai tsane ta haka, na nuna mata baya son ta, ba za ta taɓa yadda ba, sai gashi ido a buɗe ma yake nuna mata kiran karan tsana. Ni Jamila, Allah na gode maka. Ta yi ƙarfin hali ta shiga ɗakin mahaifin nata, ta masa sallama, ya amsa, ta durƙusa ta gaida shi, baba ina kwana. Bayan ya amsa mata gaisuwar fuska a murtuƙe, sarƙewar muryar Jamila ce ta, baba gafara na zo nema a wajenka, idan wani laifi ne maka ka yafe min, idan kuma abin da na maka ko da na maka ban sani ba ne ka faɗa min na gyara halina, ka yi haƙuri ka yafe ni. Ta kama kuka, Malam Aliyu yana kallon ta fuska a murtuƙe ce, Jamila, wato kin ce baki son mijin da zaki aura ko? Da sauri Jamila ta ɗago ta kalle shi da ya faɗi haka. Baba wa ya faɗa maka haka? Ni ne na ce bana son mijin, ban taɓa faɗan haka ba. Malam Aliyu ce, baki faɗa da bakinki ba, yanayinki ya nuna baki son mijin, kuma ai an ce min labarin zuciya a tambayi fuska. Gashi nan fuskar ki ta bayyanar da komai, yanayin jikinki ma ya ɗauka. Ya nuna Jamila ta yi shiru tana sauraron abin da mahaifinta yake faɗa. Malam Aliyu ya ce, Jamila, ki tsaye da hankalinki, idan kika nutsu kika ji abin da zan faɗa miki ya rage naki. Ta nutsu. Malam Aliyu ya ce, Jamila, idan kin ƙi yarda da ƙaddara da magana auren nan, to ki sani babu ne babu ke. Haka zalika kuma sai dai ki sauya uba, zan sallama ki cikin ‘ya'yana, ki bar min gidana, ki nemi wani uban ba ne ba. Saboda tsananin mamakin abin da mahaifinta ke faɗa mata ta riƙe kai ta shiru. Baba, me ne maka mai tsanani da zaka ce zaka koran a gidanka? Ka taimake ni, ba ni da kowa a duniya daga Allah sai kai, kai ne fa gata na, ummata da innata duk sun mutu. Ba ni da wani gata a duniya sai kai, idan ka cire ni a cikin ‘ya'yanka na shiga uku, ina zan sa kaina? Dakatar da ita ya ce, ya isa haka kukan nan, ba wai na ce ki zo ki min kuka ba ne, ina dai faɗa miki in kika kuskura kika ki wannan auren ne to ranki zai mugun ɓaci, ki tashi ki bani waje. Jamila tana kuka ta tashi za ta shiga kenan, in na ta ganta ta ce lafiya? Saboda kukan da ya ci ƙarfinta bata ba ta amsa ba, ta yi ɗaki ta bi bayan ta ta lallashe ta, ko ma menene malam ne ko?
Ta ɗaga mata kai, "Inna, wai na yi wa baba wani abu mai tsanani, shine wai har yake ce zai cire ni daga cikin 'ya'yansa, zai min baki. Inna, ban san laifin da na yi wa baba, idan na sani ba zan ki bashi haƙuri ba. Inna, ki bashi haƙuri." Inna Ramatu ta ce, Ni da kaina ne na masa laifi, ne na masa abin da ba ke kika yi ba. Lokaci ɗaya ya birkice, ni kuma da na ga haka na yi masa magana, shine ya hau faɗa akan wannan lamari. Jamila, abin da nake so da ke, duk abin da mahaifinki ya miki ki yi haƙuri, wata rana sai labari. Kin ji ko? Ki yi masa biyayya, tunda dai abin bai saɓa wa addinin Musulunci ba, ki yi haƙuri, kin ji? Mahaifinki ne, za ki ga amfanin biyayyar da kika masa. Jamila ta ce, "Shikenan, inna." Ranar Talata Jamila haka ta wuni tana kuka. Da yamma Alhaji Lirwanu ya zo wajenta. Ta fita ido ya yi jago zai goze, ganin ta yi kuka da zuwa ne ya gaida ita, haka zalika ya gaida surukan cikin ladabi da biyayya. Alhaji Lirwanu ya kalle ta, ya gaida idon ta, ya ce, "Lafiya kuwa?" Shiru ta, ya sake tambayar ta. "Babu komai," ce. Jamila kenan, akwai dalilin haka. Haka kawai fuskanki ba za ta sauya ba. Nan Jamila bata ce mishi komai ba. Dan kanzaginsa ne ce, "Alhaji, mun kusa zama ɗaya, duk abin da ke damunta ai za ta iya faɗa. Idan ma na kuɗi ne, kin ga Alhaji Lirwanu, da zaran kin gan shi, daga kan naira miliyan 1 zuwa miliyan 100 kin gama komai. Alhaji Lirwanu a kanki zai iya kashe ko nawa ne. Yanzu me matsalar ki?" Jamila ta kasa magana sai zuciyarta ta karye ta kama kuka. Alhaji Lirwanu na ganin tana kuka ya ruɗe ya hau tambayar ta dalilin kukanta. Jamila ta kasa magana banda kuka. Haka take ta yi. Lirwanu ya ta shiru yana tunani. Ai kuwa ya jima yana nazarin wannan lamari ya kira sunan Jamila. "Na fahimci auren nan kamar ba kya san shi, Jamila. Ne mutum ne mai sauƙin kai, na fahimce ki. Da baki na'am da wannan lamari tun farko ba, da sai na haƙura. Jamila, ni ma ina da ‘'ya'ya, na aurar da mutum shida, baki ɗayansu waɗanda suka ce min suna so na aura musu. Babu wadda na mata dole. Saboda haka ne ma ba zan so na ga ana yi ma ‘'yata dole ba, kamar yadda ba zan yi ma ‘'yata ba, ba zan so na ga ana yi ma ‘'yar wani ba, domin kai ma kar ka so a yi wa ɗan uwanka musulmi abin da baka so. Idan akan maganar auren mu kika shiga wannan hali na zan yi, Allah zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Usman ɗan kansaginsa ya saurin cewa, "Alhaji, ba za a yi haka ba, yaran yanzu kamar yarinyan nan kamar yadda take. Alhaji ya ce yana son ki, ki ce ba ki son shi, ki yi haƙuri, kin yi wa kanki fa. Ki aure arziki, idan kika huta shi kenan, kika yi aure kin yi bankwana da talauci, ba ma ke kaɗai ba har danginki da zuri'arku." Alhaji Lirwanu ya dakatar da shi ya ce, "Usman, na fi son wadda za ta so ni ne nima in so ta, ba wai don abin hannuna ba. Na gode mata da ta nuna min gaskiya kafin na aure ta. Na gode yarinya, ba ki yaudare ni ba. Ki je ki aure wadda kike so, Allah ya baki wadda zai riƙe ki amana. Duk abin da kika sani wadda na kawo na aure na bana buƙata, na bar miki shi har abada kyauta." Usman ya ce, "Alhaji, ai haka." Alhaji Lirwanu ya ce, "Mutuncin gidansu ne ya cancanci na yi musu abin da ya fi haka. Jamila, duk mutumin kirkin da ya samu ya san mutuncin kansa to ba zai so ya abin da ba haka ba. Dole kuma mutum mai hankali zai so haɗa zuri'a da ku. Tarbiyyan gidanku da iyayenki mutanen kirki. Kin mini abin da ba haka ba na karamci, kuma kin ce min ba ki so na. Ba wani abu, bai taɓa faɗa mana magana mara daɗi ba ko mahaifinki a fili ko a ɓoye. Tunda ba kya so na, ni na fahimci haka da kaina. Na gode, Allah ya bar zumunci." Jikin Jamila ya sanyi da ta ji maganganun Alhaji Lirwanu da ya faɗa mata, ta ce, "Na shiga uku. Idan ya fasa aure na, na shiga uku a zan baba ya zan yi?" Jamila ta ce, "Ina gudun faɗan mahaifina." Alhaji Lirwanu ya ce, "Na san ba zai ji daɗi ba idan ya ji magana. To amma ta ya za a yi? Abu ya zo ana wani abun da a zo a yi abin da na sani, gwamma kawai ba a yi ba, saboda kar ki damu haka. Ni zan fahimtar da shi kuma yadda ba zai damu ba." Jamila ta masa godiya suka yi sallama da shi. Shi kuwa da ƙyar yake tafiya, shi ma bai ji daɗin rugujewar lamarin ba, ya so hakan ɗin, ya so kawai ya yi abin, amma matar mutum kabarinsa. Gaskiya a wannan zamani samun mutum kamar Alhaji Lirwanu abin sai an tona. Ya yi rawar gani ba kaɗan ba a haka Malam Aliyu ya shigo gida yana faɗa, inda Inna Ramatu ta tare shi ta ce, "Malam, kai da waye ka shigo kake faɗa haka?" Ya ce, "Ina Jamila?" Jamila ta yi shiru, ya daka mata tsawa, "Ba da ke nake ba." Ta firgita, "Ina Jamila?" Jikin Inna Ramatu na rawa ta ce, "Tana ɗaki." Malam Aliyu kuwa ya kwaɗa wa Jamila kira da sauri ko cikin ɗakin ya nufa yadda babanta yake faɗa. Tana jin muryar shugabanta yanke ya faɗi, ta ce, "Na shiga uku, na san yau Allah ne kaɗai zai kwacen wajen baba, shi Allah kaɗai san abin da zai yi min." Tana wannan hali ta ji wani kira da ƙarfi, babanta ya mata Bata san lokacin da ta fito daga ɗakin ba, ganin ta kawai ta yi a gaban mahaifinta, ta durƙusa gaban shi. Malam Aliyu ya rufe ta da duka, iya dukan da yake mata iya ƙarfin shi, sannan ya kama dukanta ba kaɗan ba. Ihu take yi, Inna Ramatu ma kuka take yi, da yake dukan da yake wa Jamila yayi yawa sai kawai ta sa kuka. Ana wannan hali ya Awwalu ya shigo gida. A halin da ake ciki, abin da ya ba ma ya Awwalu mamaki, me Jamila ta yi wa baba haka da zafi yake dukanta? Tunda suke da baba bai taɓa ganin inda ya daki Jamila ba. Da ƙyar ta ƙwaci kan Jamila ta ƙwaci kanta, ya Awwalu ne yake bashi haƙuri. Malam Aliyu ya ce, dama na faɗa miki, idan kika yi sanadiyar da auren nan ya ruguje to ki nemi wani uban ba ne ba. Ya kori Jamila daga ɗakin Inna Ramatu, tana ihu tana ba mahaifinta haƙuri ya ƙyale ta. Ina roƙon Malam Aliyu yake yi, idanun shi ya rufe, ba wani abu babban da tsanar Jamila ba abin da yake ji a ran shi, baya ƙaunar ta a gidansa. Ya Awwalu da Inna ne suka yi ta roƙon Malam ya yi haƙuri ya ƙyale Jamila a gidan shi. Fir Malam ya ƙi amincewa da ta zauna a gidansa, har ƙofan gida ya kori Jamila. Shi kan ya Awwalu kuka ke ba kaɗan ba, ya rasa me zan yi, me zai yi. Ta hanyar hakan kuwa ta makabarta ta tafi, za ta je kabarin innanta Wasila ta kwana a can. Gashi kuma lokacin dare, misalin ƙarfe 9 na dare abin ya faru. Jamila ta kama hanyar makabarta gadan-gadan za ta tafi, ta manta da tsoron komai, jikinta sai rawa ke, ta ji an kamo hannunta, tana juyowa don ganin waye, ta ga ya Awwalu ne yana kuka. Ina za ki je a nan Jamila? Cikin sanyin murya ta ce, wajen inna ta zan je. Ban san kowa a duniyan nan ba wadda ya rage mini sai babana, sai kuma yayuna, shi kuma ya ce baya sona. Idan na tafi duk inda zan je zan je zai fi min sauƙi a duniyan nan, babu wani wurin da zan je in samu nutsuwa sai wajen innata. Tausayin ta ya kama Awwalu ya ce, ki haƙuri, komai ya samu bawa da sanin ubangijin shi, Allah zai miki maganin komai. Yanzu ki zo mu tafi, ki je gidana ki zauna kafin bawa ya sauko ya haƙura ki dawo. Jamila ta ce ba ta so ta yi wa yayanta gardama, haka suka tafi gidan shi. Suna zuwa ya sanarwa matar shi Nafisa halin da ake ciki. Ta tausaya mata ba kaɗan ba da ta ji abin da ya faru da ita. Ta yi ta ba ta haƙuri, ta ce mata ta haƙura, insha Allahu mahaifinta da kansa zai zo ya neme ta. Jamila ta ce shikenan babu komai. Baba kuwa ko abin kunya na jawo masa, iyakar abin da zai min kenan na koran kare a gidansa, bare ba abin kunya na masa ba da zai ci min mutunci haka. Nafisa ne take ba ta haƙuri kan wata rana sai labari. Bayan wata ɗaya Jamila tana gidan yayanta Awwalu. Abin mamaki aka ce Malam Aliyu da ya ji shiru ko zai sauko ya neme ta, bai neme ta ba. Daga ranar da ya kore ta daga gidansa bai sake maganar Jamila ba. Abin na ba su mamaki sosai. Malam Aliyu harkan gabansa ya ci gaba da yi, yayin da Jamila ko tana can. Da suka ga haka suka rabu da shi. Jamila tana gidan yayanta Auwalu, ta rame ta lalace, magana ma ba ta yi sosai. Kowane lokaci ɗaki take ko tana kwance, in dai ba kiran sallah ko wani abu ba, ba abin da zai tada ita. Nafisa da bita har ɗaki tana janta da hira, amma bata cika magana ba. In ta magana ɗaya biyu tsanani uku, Nafisa har ta gaji ta ƙyale ta. Ana wannan hali ne tun Jamila na iya fitowa ta yi sallah, abu sai ya zamo kamar ma menene, ba ta iya fitowa. Nafisa ta je ɗaki ta mata maganar sallah, sai dai kawai ta kalle ta. Abinci ma haka. Sai ta sanarwa Auwalu halin da Jamila ke ciki, ya ruɗe sosai. Sai Allah ya sa da ya ba ciwon ta ne zai dawo ba. Ya shige ɗaki yana duba ya ga halin da take ciki, hankalin shi ya tashi, ko magana ba ta yi. Kafin ma yayi wani abu jikin nan nata bai yi haka ba, amma yanzu kam da ya dawo ya ga yanayin ta yayi zafi sosai, ya ce dole zai mai da ita asibitin da aka kwantar da ita sanda ta yi wannan ciwo. Auwalu ne zai samu mahaifin shi Malam Aliyu ya sanar da shi halin da Jamila ke ciki, ya ce ciwon ta ne yake son dawowa. Malam Aliyu ya rufe shi da faɗa, to ina ruwana da Jamila da zaka kamin maganar ta? Ya riga ya rufe idonsa cikin ‘'ya'yansa, babu ruwan shi da ita, ita ba ‘'yar shi bace. Ya Auwalu ya ji zafi ba kaɗan ba, dama cewa ne zan sanar maka ne, zan mai da ita asibitin Kaduna inda aka kwantar da ita kwanakin baya. Ce to ba ya rage naka ba, ni babu ruwana. Auwalu bai ba dan ya so ba, haka kawai ya so baba ya musu addu'ar ko da Allah ba ta lafiya ne. Addu'ar iyaye ba abin yarwa ba ne, abin so ne a wajen ɗa, sai ka ga albarkacin addu'an Allah ya yi mata ya ba ta lafiya. Auwalu ya ta masa kalamai masu daɗi. Malam Aliyu ya ce shikenan zai mata addu'ar Allah ya ba ta lafiya. Ana ya gobe za a kai Jamila asibiti. An waye gari ba a ga Jamila a gida ba, an neme ta sama da ƙasa an rasa. Babu inda ba a je neman ta ba, ba a ganta ba, gidajen ƴan uwa ko tana can shiru, duk inda aka je ba Jamila ba labarinta. Ya Auwalu ya nema har ya gaji, ƴan uwa har suka gaji suka fawwala wa Allah.
Malamai suka aka sa suka yi ta addu'a da roƙon Allah kan Allah ya bayyana Jamila. Abu kamar wasa, watan Jamila cif cif 5 da ɓata aka neme ta aka rasa. Jamila kuwa daga lokacin da ta lula kuwa bata tashi ganin kanta ko ina ba sai can jihar Adamawa a cikin garin Yola. Hauka take ba kaɗan ba, a bola take kwana, komai nata a bola take yin sa. Bolar ɗin kuwa akwai wata mata a gefe guda mai sai da abinci, ita ce ta ɗauki nauyin bata abinci. Tana gama abinci za ta kai wa Jamila ta miƙa mata ta amsa, in ta ga dama ta ci, in ta ga dama har roban za ta fasa, in kuma wani lokacin suka tashi a bolan za ta zubar. Haka Jamila za ta ci abinci a cikin bola. Hukuncin Allah mai karewa, Allah ne ya kare ta daga cututtukan abin da ke bolan ɗin. Mata mai abinci na tausaya wa Jamila sosai, ga cikin da ke jikinta ga hauka, ina za ta samu abinci? Saboda haka ita ta ɗauki nauyin bata abinci kullum da koyaushe. Haka Jamila ta dukufa, amma idan ka ga mutum ya zo kusa da ita alamar yana son ya kama ta, idan ta damƙi mutum da duka to wallahi da ƙyar ake ƙwata mutum a hannunta. Duk irin maza da za su haɗu majiya ƙarfi da ƙyar ake ƙwatanta. Yayin da wasu maza 'yan iskan kuma idan suka zo, irin masu zuwa su yi wa mahaukaciya fyaɗen nan, to sun sha duka a wajen Jamila ba kaɗan ba. Duk wadda tsautsayi ya biyo ta kansa ya zo wajen Jamila da niyyar ya yi lalata da ita, to maimakon ya samu abin da yake so, to sai dai ya samu duka, jama'a da ƙyar za su ƙwace shi a hannunta. Duk wadda aka ga Jamila tana dukansa to an san abin da ya zo mata, ba za ma a bari, ba za a yi wani abu ba, sai an bari ta lallasa shi gaba ɗaya, an ga yana ƙoƙarin mutuwa kenan za a ƙwace shi a kawo masa ɗauki, yadda mutum ba zai ƙara marmarin dawowa wajenta ba. Duk wanda Jamila ta masa irin wannan duka to ba zai ƙara bin hanyar da mata ke ba. Haka zalika ya bari kenan. Ikon Allah, Jamila dai cikinta a wannan hali ya tashi, inda ganin cikinta aka yi ya tsufa, da ƙyar take iya tafiya saboda yadda cikinta ya ƙara girma. Hajiya Hurera mai abinci ne ta tausaya mata sosai ganin cikinta ya tsufa, gashi ba ta da hankali. Hajiya Hurera mai abinci ta ce Allah dai ya sa ba haihuwar dare za ta yi ba, Allah ya sa ina wajen ta haihu sai na tafi gida domin in taimaka mata da yadda za ta komai nata. Sai dai kuma ta san halin mahaukaci, ko ɗauke ta ba za ta zauna, an ɗauke ta ba za ta zauna ba. Amma da ta mayar da ita gidanta da safe, Hajiya Hurera mai abinci ta kawo wa Jamila abincin karya yadda ta saba. Ta ga Jamila kwance cikin bola tana ta juye-juye, da alama dai naƙuda ne. Ta kira ta ƙarisa wajenta da sauri, ta ga halin da take ciki, tana naƙuda da taimakonta, buƙatar taimako. Nan take ta je ta nemo mai mota, aka je a nan ko aka yi hayas ɗinsa, aka ciniki da mai hayas ɗin nan, ya ce ba za a sa masa matan nan a mota ba. Hajiya Hurera mai abinci ta ce a'a, ba kaya ba ne wannan fa, baiwar Allah, asibiti za a kai ta, baiwar Allah ce. Mai mota ya nuna Jamila da hannu ya ce wannan mahaukaciya zan ɗauka. Hajiya Hurera ta ce masa ayya, asibiti za ka taimaka fa mai malam, biyan ka fa zan yi. Da Allah malam ka taimaka mana, taimakon musulunci za ka yi. In kai haka ai shi kenan, ni zan wanke maka motar in ya ɓaci ma. Ba zan iya ba Hajiya. Ta yi ta haɗa shi da Allah ya ƙi yarda, ya yi tafiyarsa. Ba yadda za ta yi wajen kuwa suna kallon su a cikin bola tana ta wutsul-wutsul. Da ƙyar kuwa sai koransu take suna dawowa, ta rasa yadda za ta yi da mai motar nan, da wanda ta tsayar baya zuwa baya ɗauka, magiya take ta yi. Ana nan kuwa suka je mai ciki su je ta haihu a motansa, a ɓata mishi mota. Wallahi idan ta haihu a motar zan sa a wanke maka, amma bayan Allah nan duk sun ƙi. Hajiya Hurera ta rasa yadda za ta yi, ta kai ce kama ta, gashi kamar ma garin ba musulmai, gari ba garin musulmai ba, wai a ce garin musulmai a rasa wadda zai taimaka a kai ta asibiti. Jama'an musulmai, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Ana haka kuwa taruwa suke ta ƙara yi, Jamila suna kallon ta. Hajiya Hurera tun tana koran su har ta gaji ta ƙyale su, tana nan dai suna son mayar da ita mahaukaciya. Ana haka wannan hali, wata mota dan ƙareriya haɗaɗɗiya mai kyau ta zo wucewa. Jama'ar da ke wajen suka bi motar da kallo. Mutumin ya ga mutane ya tsaye da motarsa. Hajiya Hurera ta zo da sauri ta ce bawan Allah, taimako muke nema. Mutumin ya zuge gilashin motarsa domin jin abin da take cewa. Ta sake maimaita abin da ta faɗa, ce subhanallahi, ina mai haihuwan take? Hajiya Hurera ta ce ga ta can a bolan. Sai ya ce a bola kuma, mahaukaciya ce. Ya fito da sauri jin abin da ya tana ina? Hajiya Hurera ga ta can a bola, ta nuna mishi bolar. Mutumin ya sa mutane suka taimaka ɗauke ta aka sa ta a mota suka tafi. Dama haka duniya take, Allah Na Allah ba su ƙarewa a duniya, idan wani ya ƙi ka da wuni, wani zai so ka da kwana. Wannan takaitacce kenan. Nan da nan suka ɗauke ta sai katafaren asibitin, kuɗi ba kaɗan ba. Hajiya Hurera sai sama mutumin nan albarka take, ya ce babu komai, ai taimako irin wannan yi wa kai ne. In kai ma wani, kai ma Allah zai taimake ka. Nan da nan aka fito da Jamila cikin mota, aka nufi ɗakin haihuwa da ita. Duk abin da ake buƙata na haihuwa wannan bawan Allah ne ya siya. Ba su kai awa ɗaya a asibiti ba Jamila ta haihu 'ya'yan mata biyu, gaba ɗayansu yara kyawawa da su, farare masu kama da 'ya'yan Larabawa. Hajiya Furera da wannan bawan Allah suka yi ta murna. Wannan shine farkon haɗuwata da kai, Alhaji. Alhaji Muhammad, tun daga ranar da Allah ya haɗa mu da kai kake ta taimako na a rayuwa har izuwa yanzu. Ba ni da abin da zan ce maka sai dai godiya. Alhaji Muhammad ya ce haka ne Hajiya Jamila. Dama an ce duk wanda zai samu ɗaukaka a rayuwa, to haƙiƙanin gaskiya sai ya sha wahala tukunna, kuma wallahi haka yake. Yanzu ba gashi nan ba, sai labari. Tun da na aure ki arziki na yake ta ƙara yin gaba gaba, yake ta ƙaruwa. ‘Ya'yan da na samu da ke, Hajiya Jamila, ga su nan alheri ne. Aure na da ke alkhairi ne babba. Babu abin da zan ce wa Ubangiji na sai dai godiya kawai. Muhibbat ta kalli Momi ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakikanin gaskiya lallai Momi kin sha wuya a duniya, kin ga gararin rayuwa Momi. Allah ya ƙara kare mana ke. A halin yanzu haka Momi kin sha wahalan da mu ba mu sha shi ba. Allah ya kawo Abba, da abola za ki haife mu. Hajiya Jamila ta ce ya zan yi, ikon Allah kenan. Duk yadda Allah ya ɗora wa bawa abu ba yadda zai yi sai dai addu'a Allah ya kawo masa iyaka. Mujahida ta kasa magana saboda tsananin tausayin mahaifiyarsu da ta ji tausayin mahaifiyarta. Ta tashi daga inda take ta durƙusa gabanta ta ce Momi, don girman Allah ki gafarce mu, mun yi babban kuskure a rayuwa da muka ce za mu bijire miki dan baki faɗa mana mahaifinmu ba. Momi, ki yi haƙuri ki yafe mana abin da muka yi miki. Ki yi haƙuri Momi. Hajiya Jamila ta yi murmushi ta ce babu komai Mujahida, ai kun yi mini biyayya da kuka wannan lokaci tare da ni. Ban sanar da ku asalinku ba tun kafin ku kai ga haka kuke tambaya ta asalinku, ban sanar da ku ba, gashi yau na tara muku mutane a gari ana ta kiran ku da matsayin shegu, ba ku da asali, ba ku da uba. Tun ana faɗa muku maganar ba ku damuwa, har ya zamo yanzu kuna damuwa, yana muku ciwo, ana kiran ku da shegu, ‘ya'yan shegu marasa asali. Duk ɗa na halak idan aka kira shi da shege dole abin zai masa ciwo. Ban ga laifin ku ba da kuka takura mini sai kun san asalin ku. Kowane ɗan halak idan ya gina ya girma zai so ya san waye uban shi, kowane irin yanayi yake, kamar yadda ‘ya'yan duniya suke ganin ubanninsu. Yau dai da a ce uban mutuwa yayi tun kafin a haifi yaron ya mutu, ko kuma ya mutu ya bar yaron yana ƙarami bai san uban ba, idan yaron ya girma zai ji ana faɗa masa cewa mahaifin shi ya mutu tun yana ƙarami, ko kuma tun yana ciki ba a haife shi ba mahaifin shi ya mutu ya bar shi a ciki. Kun ga wannan ba abin damuwa ba ne, kowa dai ya san ubansa mutuwa yayi, amma ku ba ku san uban ba kwata-kwata, kuma babu wanda ya taɓa ganin shi, ba a san ma dangin ku ba bare na uwanku. Kawai gani na aka yi da ku, kuma ba cewa aka yi mahaifinku ya mutu ba. Kun ga dole jama'a za su rinƙa kiran ku da shegu, dole za ku tambaye ni asalinku. Ku ba shegu ba ne, ‘ya'yan halak ne, saboda haka ba ku da laifi. Sun ji daɗin maganar mahaifiyarsu da ta musu. Hajiya Jamila ta ce mu tashi mu yi sallah sai mu dawo mu ci gaba da labari. Suka tashi baki ɗayansu suka je sallah kafin a dawo a ci gaba da labari, inda ni ma nake cewa alhamdulillah lokaci yayi, ni ma cewa nake a tashi a je a yi sallah, don ta wannan hanyar ne kaɗai za mu nuna godiyarmu ga Ubangiji da ya halicce mu domin mu yi bauta a gare shi. To, kuma na ga la'asar ma ta yi, don haka nake cewa alhamdulillah an je a yi sallah kana kuma a samu cikin addu'a. Sai mu dawo mu ci gaba da littafinmu mai taken Ƙanin Mahaifina, wadda ya samu rubutowa daga Rahama A. Muhammad. A littafi na bakwai za mu haɗu, domin na shida kam duka-duka a nan ya zo ƙarshe. Mu je zuwa a cikin littafi na bakwai ɗin, wanda shi ma tare suke da ɗan uwan nashi. Alhamdulillah. Kun ga yadda labarin littafin Ƙanin Mahaifina ya kaya. Gaskiya Hajiya Jamila ta wahala iya wahala a rayuwa, yaranta ma Yanzu kan dai na san za su bar tsangwamanta. To a nan dai duka duka na kawo ƙarshen littafi na shida, sai dai mu haɗu a littafi na bakwai wadda tare suke domin jin yadda za ta kasance. To wai ma ina labarin Baba Buhari da labarin Anas ne? Ya makomarsu zai kasance? Kun ga dai ƙanin mahaifinta shine musabbabin matsalar ta na farko a rayuwa da komai. To wai wani mataki za ta ɗauka a kan shi? Shin kuma Mujahida da Muhibbat za su samu masu auren su kuwa? In aka gano asalinsu ba shegu ba ne, to ya makomar nasu yake? Muyassir da Mu'assir za a amince su aure su? Amsoshin suna nan a cikin littafi na bakwai, wadda suka fito tare da na shida har izuwa na ƙarshe. Ku nema kawai ku ji labarin. Mai nishaɗantar da ku ke muku fatan alkhairi.